بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sanar cewa za mu yi lacca mai taken wauta a mahangar musulunci. Abin da ake cewa wauta a harshen larabci ko a al'ada shine ƙarancin hankali, wato wanda hankalinsa bai gama cika ba, wanda yake yin kwaɓa a cikin al'amuransa. Amma a shari'ance in an ce wauta shine wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi ma al-ilmi bi qubhihi, wato shine ka sanya abu ba a muhallinsa ba kuma ka san cewa in kai shi a haka yana da muni. Wato ka aikata abu mara kyau kuma ka san cewa lallai abun bai da kyau, wannan shi ake cewa wauta. Wannan abin da ya shafi rayuwarka ne ko kuma abin da ya shafi addininka. Ibnu Asir da Ibnu Hajar al-Asqalani suka faɗi wannan magana. Imamun Nawawi ya ce haqiqatul ahmaq man ya'malu ma yadurruhu ma ilmihi bi qubhi. Haƙiƙanin wawa shine wanda yake aikata abin da zai cutar da shi kuma ya san cewa wannan abu zai cutar da shi. Duk abin da ka san cewa bai da kyau zai cutar da kai a addininka ko a rayuwarka sai ka aikata shi, to ka yi wauta. Duk wanda al'ada cewa suna cutar da hankali, shan ƙwaya ko shan wiwi ko wani abu wanda yake taɓa maka hankalinka, to duk mutumin da yake shaye-shaye to ka ambace shi wawa, saboda yana aikata abin da yake cutar da shi. Shi yasa Abdullahi bin Gwandu yake cewa wasammi man yashrabuha safiha, duka wanda yake shaye-shaye ka ce masa wawa kawai, saboda yana aikata abin da zai cutar da shi kuma ya sani cewa wannan abu zai cutar da shi. Hakanan duk wani abu da za ka yi wanda zai cutar da ranka ko jikinka, kawai mutum ya sari kansa da wani abu ko ya wani abu wanda zai cutar da lafiyansa, ka san cewa in ka yi amfani da wannan abu zai taɓa maka lafiya, ka san cewa zai ji maka ciwo, sai ka je ka yi shi, ko ka ji wa kanka ciwo, ko ka cutar da kanka, ko ka jefa kanka cikin damuwa da gangan, ka san cewa lalle in ka wannan abu za ka shiga cikin damuwa da tashin hankali, to suna abin da ka yi wato ainihin wauta. Amma in a cikin rashin sani ne ka je kai wani abu kana tamanin mai amfani ne ko ba mai cutarwa ba ne sai ya cutar da kai, to wannan ba wauta ba ne, kuskure sunansa. Saboda haka duk abin da ka yi wanda zai cutar da kai a rayuwanka kuma ka san cewa zai cutar da kai, to sunan wannan abun wauta. Sannan kuma duk abun da ka kai wanda zai cutar da kai a lahiranka, to shi ma wauta ne, kamar shirka. Duk mutumin da yake bautan Allah ta'ala tare da bautan wani, to yana yin wato wauta ne. Duk wanda yake hakan din wawa ne. Shi yasa Ubangiji ta ce wal kafiruna humuz zalimun, kafurai su ne haƙiƙanin azzalumai, saboda suna zaluntan kansu, suna cutar da kansu, kuma sun san wannan abu zai cutar da su suke yin sa, kaga shine haƙiƙanin wauta. Haka nan wanda suke bidiyoyi, wanda sun sani cewa wannan abu bidi'a ne, bata ne, Ubangiji subhanahu wataala bai saukar da hujja a kansa ba, duk mai yin wannan to shi ma wauta yake yi. Saboda haka in bidi'a suna yin wauta, ko mu ce wawaye ne. Domin wani daga cikin magabata ya ce wallahi da za ka shiga bidi'a da safe to zuwa yamma za ka zama wawa, saboda ai wani abu ne ake gaya maka kawai ba hujja a kansa, ba dalili a kansa, amma sai ka yarda da shi. Kawai abu ne za a gaya maka a wautar da kai, a ɗauke ka baka da wayo, kuma sai ka zo kana yin sa. Saboda haka abin da kake yi sunansa wauta ne. Idan bidi'a ta zama ɗabi'arka to sunanka wawa. Idan ka ɗauki misali 'yan Shi'a, idan ranar zagayewan kashe Sayyidina Husaini ta yi, me suke yi? Akwai wanda suke ɗaukan makami suna fasa jikinsu, Akwai masu ɗaukan sarƙa suna dukan bayansu har su faffasawa wa su faffasa bayansu. Wani zai ɗau wuƙa yana yanka kansa, ya ɗauko yaronsa jinjiri ya yanka ainihin kansa, ya zana masa wuƙa a kansa, jini na zuba. Yanzu wannan hankali ne ko wauta ne? Kaga wauta ne. Akwai wanda zai zo ya birgima a cikin wuta, kuma a hakan yana ɗaukansa addini ne. Kaga yayi abin da ya san cutar da shi yake yi, amma kuma ya ɗauke shi cewa abu ne mai amfani. To wannan shi ake cewa wauta a shari'ar musulunci. Gashi ya azabtar da kansa, kuma babu lada, kai alhaki ma za a rubuta masa. To amma bai gane cewa abin da yake yi wato ainihin matsala ba ne, saboda haka ya cutar da kansa a duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Haka nan dukkan ayyuka na sabon Allah gaba ɗayansu sunansu wauta. Saboda haka idan ka saba wa Ubangiji subhanahu wataala, to ka saba ka yi masa wauta ne. Shi yasa Ubangiji ta yake ambaton sabon Allah bisa fahatin da wauta. Saboda haka wauta shi yake sa ka je ka yi zina, domin ka san zai cutar da kai. Shi zai sa ka sha giya, shi zai sa ka yi sata, shi zai sa ka aikata dukkan abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala ya haramta. Da kana da wayo, ba za ka je ka jefa kanka cikin sabon Allah wanda a ƙarshe zai zo ya cutar da kai ba, wanda a ƙarshe zai cutar da kai a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Shi yasa dukkan sabon Allah ake ambatonsa zaluntan kai. Idan ka saɓi Allah ta'ala ka zalunci kanka, to in ba wawa ba waye zai zalunci kansa? Ba za ka zalunci kanka ba, domin a ɗabi'an ɗan adam ba magana ya zalunci kansa, sai dai ya zalunci wani, yana ganin yana da fa'ida idan ya zalunce shi, amma ya ga mutum yana zaluntan kansa. To wawa shi yake zaluntan kansa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa man ya ta'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Ubangiji ta'ala, wa'annan su ne azzalumai, su ne wawaye. Duk wanda Allah ta'ala zai yi doka shi kuma ya keta dokan, ya san kuma cewa wannan abu haramun ne, kuma Allah zai kama shi akan wannan abun, to idan ya yi shi ya yi wauta, ya zama wawa, kuma yana daga cikin azzalumai wanda suka zalunci kawunansu, kamar yadda Ubangiji ta ke cewa wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne azzalumai saboda aiki da suke yi na kafirci, kangarewa Ubangiji subhanahu wataala da kuma bautan gumaka. Mutumin da Allah ta'ala ne ya halicce shi, ya yadda Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicce shi, kuma shi yake azurta shi, shi yake ba shi numfashi da iskan da yake shaƙa, shi yake ba shi lafiya, amma kuma ya je yana bauta wani itace ko wani dutse ko wani gini. To kaga babu wawa wanda yake irin wannan. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ambace su wawaye, domin da ya kamata ya gane Ubangiji ta'ala shine ya cancanta a bauta masa, domin shine wanda yake halitta, shine mai amfanarwa, kuma shine mai cutarwa. Ta za ka zo kana bautan abun da ba zai amfanar da kai ba, ba zai cutar da kai ba, kuma ba zai iya hana kansa ko kare kansa daga wata cuta ba, ballantana ya kare maka. Amma kai kuma ka yadda cewa wai shine zai cece ka ranar alkiyama, ko shi zai azurta ka, ko shi zai baka wato ainihin lafiya. Shi yasa wani da Allah ta'ala ya sa masa imani, da yana bautan gunki, wata ran sai zo ya samu dila sun yi fitsari akan gunkin nasa, daga sama har ƙasa dila sun yi fitsari a kansa. To da ya duba yayi nazari ya ce to yanzu wannan gunkin bai iya kare kansa daga fitsarin dila ba, ta ya zai iya kare ni daga azaba ranar alkiyama? Kaga wanda ya yadda cewa wannan gunkin zai iya kare shi, to shine wawa. Domin me? Domin bai gane cewa gunkin nan shi kansa kai ne ka sassaƙa shi ko kai ne kake kula da shi ba. Sai ce a rabbun yabulu tha'labanu bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu walau kana rabban kana yamna'u nafsahu wala khayra fi rabbin na'athu al-matalibu bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu. Yace to na yi wa gumaka gaba ɗaya, ya ce yanzu abun bautan kuma a ce dila yana bauta yana fitsari a kansa, Allah nawa yake faɗa, Allah dila zo yana fitsari a kansa. Yace ai duk wanda dila ya fitsari a kansa ya walakanta, duk wanda dila ya fitsari a kansa ya walakanta. Saboda haka ya ce babu alkhairi ga abun bautan da bai zai iya karewa kansa cuta ba. Saboda haka daga nan ya ce yayi tawaye ga dukkan wasu abubuwa na bauta wanda ba Ubangiji ba subhanahu wataala. Ya imani da Allah ta'ala shine kawai marin jayi wanda babu wani wanda isa cutar da shi, kuma shine yake kare mutum daga wato ainihin cuta. Ubangiji ta'ala ce faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Dukkan wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah, Bayan hujjoji sun bayyana masa, wayannan su ne masu zaluntan kansu, su ne masu cutar da kansu tare da sun sani, su ne kuma waɗanda suke wawaye, su ne haƙiƙanin masu wauta. Duk mutumin da yake ƙirƙiran magana ya danganta Ubangiji subhanahu wataala ba tare da Allah ya faɗe ta ba, to wayannan su ake cewa wato ainihin wawaye. Wannan kuwa za ka samu mutum sai ya dinga kawo dalilai yana hira, musamman yan bidi'a, mutum ya dinga kawo abubuwa da ka kawai a kwakwalwansa kuma ya mai da su su ne addini. Ko ya kawo maka kissan wani abu, wata karama da ta faru da wani wanda shi ya san ƙarya ne, amma kuma dai zo yana faɗa abu kaza kaza ne, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, kuma ya zo ya ɗora ka akan wannan abun ya mayar maka cewa shi addini ne, saboda ƙirƙiran ƙarya a danganta wa Ubangiji subhanahu wataala. To duk wanda kaga haka to ya zama wawa, saboda yana jawo kansa azabar Allah, ya san Ubangiji subhanahu wataala ya hana a yi masa ƙarya. Duk wanda yake wa Allah ƙarya to ya tabbata wawa ne. Duk wanda zai ce wannan abu halal ne a shari'ar musulunci bai da hujja, ko haramun ne a shari'ar musulunci ba tare da hujja ba, ko ya ce maka ibada ne, ko in kai shi zaka shiga aljanna, kuma bai da dalili a kansa, ba ilimi ba ne na shari'a, haka kawai ya kirkiro ya faɗa ko ne ya kirkiro masa ya yadda, to wannan akwai wauta a tare da shi, domin yana yin mummunan abu ne kuma da da'awan cewa wannan abu mai kyau ne. Saboda haka kenan idan kana neman wawa, in ka same shi sai ka tsaya a wajen, saboda bai san abu mara kyau ba, ko kuma ya san abun bayi da kyau amma kuma yana aikata shi, yana ɗaukansa a matsayin addini. Ƙarya wa Allah subhanahu wataala mummunan laifi ne, kuma zai kai ka zuwa ga wato wutar jahannama. Ubangiji ta ce wa yawma abun nan wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Saboda haka ranar alkiyama zaka ga waɗanda suke wa Allah ta'ala ƙarya fiskokinsu sun zama baƙaƙe, kuma wutar jahannama ita ce makomarsu. Sannan haka wanda zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, shi ma wutar jahannama ita ce makomarsa. Manzon sama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya yi mini ƙarya da gangan to ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama. Wutar jahannama ita ce makomarsa. To sai ka ji mutum yana faɗa manzon Allah ya ce kaza, bai da dalili akan wannan. Yana yi wa manzon Allah ƙarya, yana yi wa Allah ta'ala ƙarya. To wannan wawa ne, domin yana yin mummunan abu kuma ya sani cewa wannan abu mummunan abu ne, yana faɗansa ne kawai don son zuciyansa, domin ya kare wata bidi'ansa ko wani aiki da yake wanda yake mummuna. To wannan shine ake cewa wato ainihin wauta. To sannan akwai bambanci tsakanin wauta da shari'a, abin nan da hauka. Domin wauta kanin hauka ne, ko kanwa za a ce, kanwar hauka ne wauta. Bambancin su shine, shi wawa watakila yana da wata manufa mai kyau a lokacin da yake wannan abun, sai dai hanyar da ya bin ne ba mai kyau ba. Amma shi ko mahaukaci da hanyar da manufan duk gaba ɗaya munana ne, domin shi bai ma san me yake son ya cimma ba. Sannan kuma hanyar da ya bin zaka gabata da kyau, hanyar hauka zai bi. To shi kuma wawa hanyar da zai bin ba mai kyau ba ne, amma kuma manufarsa da ka samu mai kyau ne. Saboda haka kakka ga mutum yana faɗan abubuwa, yana wauta, yana danganta shi da addini, ka ɗauka cewa ba wautan ba ne, ko da ko yana da kyakkyawan manufa a kansa. Kamar yadda Ibn Jauzi ya kawo bambancin su a cikin Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin. Saboda haka shi kuma mahaukaci da hanyar da ya bi wajen yin abun da manufarsa wajen yin abun, dukkaninsa abun ba mai kyau ba ne. Ya buga misali cewa wani sarki ne yana da tsuntsu, kamar a ce kanari misali, ko kuma aku. To sai tsuntsun nan sai ya tashi ya fire. To kaga tun da ya fire yanzu bai sake dawowa wajensa ba. To yana son wai ya tare tsuntsun ne, kaga manufa mai kyau ne, kada tsuntsun ya fita daga garin, domin a kama masa tsuntsunsa a dawo masa da shi. Sai ya umarni ya ce duk a kulle ƙofofin garin gaba ɗaya domin kada tsuntsun nan ya fita. Dala don ka kulle ƙofofin gari zai hana tsuntsu ya fita? Kaga shi tashi sama zai yi, kaga baka yi zaka kulle sama ba. To wannan shi ake cewa wauta. Kaga manufarsa mai kyau ne, yana son ya tsare tsuntsunsa, amma hanyar da ya bi din kuma domin tsare tsuntsun ita ce hanya wanda take ta kuskure. To wannan shi ake cewa wauta. Kana kan kuskure kuma kai kana ganin daidai kake yi. A cikin Suratul Baqara Ubangiji ta ce wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Ubangiji ta ce idan an ce wa kafirai ku yi imani kamar yadda mumine suka yi imani, sai su ce mu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Su a wurin su wanda suka yi imani su ne wawaye. Sai Ubangiji ta'ala ce ku saurara ku ji, su ne haƙiƙanin wawaye, sai dai ba su sani ba ne.
Tunda ba su san me zai amfane su ba, suna bautan gumaka ne, abin da cutar da su zai yi ba, ba amfanan su zai yi ba. To kaga wauta shine ka je ka yi abin da ba mai kyau ba, saboda kana da wata manufa da kake ganin ita ce mai kyau. Su suna bautan gumakan nan domin su cece su ranar alkiyama ne. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba suka ce ba muna bauta musu don su kansu ba ne, don su kusanto da mu zuwa ga Allah ne. Kaga kenan manufar kamar mai kyau ne, suna neman kusanci zuwa ga Allah shine manufar. To amma hanyar da suka bi wajen neman kusanci zuwa ga Allah hanya ce ta kuskure, shi yasa suka zama wawaye. Amma da sun bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'an da manzon sama ya zo da ita, tauhidin da manzon sama ya zo da shi, to za su samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala, kuma sai ya zama sun yi aiki wanda yake na wato ainihin hankali. To amma wannan aikin wauta ne suka yi. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ce wata ran manzo Allah sama ya riƙe hannun Abdurrahman bin Auf, sai ya tafi da shi zuwa ga yarsa, au zuwa ga ɗansa Ibrahim Mu'azzam. Yaron bai da lafiya, ya ce zo mu je mu duba Ibrahim. Sai suka samu Ibrahim Mu'azzam yana gargara, ransa yana ƙoƙarin fita. Sai manzo Allah sama sai yayi kuka. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce ya Rasulullah, a tafki awalam tamha anil buka? Ya Rasulullah, za ka yi kuka baka hana yin kuka ba ne in an yi mutuwa? Sai manzo sama ya ce a'a. Sai ya ce la, ban hana kukan mutuwa ba, walakin nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini. Sai dai na hana sauti ne guda biyu wawaye fajirai, wawayen sauti kuma fajirai, wato kuka sauti guda biyu wanda wawaye ne kuma fajirai ne suna hana. To shine na farkon ya ce sautun inda nagmati lahwin wa la'ibin wa mazamiri shaitan, wato sauti lokacin murya na wasa da wargi, wato shine kaman ana kiɗa da rawa kenan, da kuma garayen shaitan. Yace wannan na hana shi. Kaga kenan wannan sautin na wauta ne kenan. Kiɗa da waƙa, kiɗa da waƙa wauta ne, kiɗa da waƙa wauta ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine naghmatu lahwin kenan wa la'ibin wa mazamiri shaitan. Saboda haka garaya da waƙe da za a zo ana yi ana kiɗa, dukkanin wannan manzo sama ya ambace su a matsayin wauta. Saboda haka duk wanda ka ga ya dulmuya cikin kiɗa da waƙa, to ka tabbata cewa wawa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa addinin musulunci bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba. Har Ubangiji ta lace wa minan nasu man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai mai sayan abubuwa na wasa na kiɗa da waƙa domin ya ɓadda mutane daga tafarkin Allah. Kaga ɓata ne daga tafarkin Allah. Ko manzo sama ya ce sai kunu fi akhir ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif. A ƙarshen zamani za a yi wasu mutane a cikin al'umma na masu halatta alhariri da zina da ainihin wato kiɗa da waƙa. To kaga kenan yin kiɗa da waƙa wauta ne. To inda wautan tafi muni shine alakanta abun da addini. Yanzu kaga wayanda ba musulmi ba, kiristoci, dama an san su da kiɗa da waƙa abin a cikin coci. Mun san shirme suke yi, ba addini ba ne. To sai suka zo suka shigo da shi kuma cikin addinin musulunci, kuma suka ce musulunci ne wannan ne. Saboda haka ana kiɗa ana waƙa kuma wai ana bautan Allah ne, ana neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, wanda wannan ɗin wauta ne in ji manzo sama, kuma yana gadar da munafurci. Al-ghina'u yunbitun nifaq. Kiɗa da waƙa yana gadar da munafurci, garaya tana gadar da munafurci. Kuma in ka lura za ka ga haka ne. Yanzu mutumin da zai zo ana kiɗa ana waƙa, yana rawa yana tsalle tare da ‘yan mata, kuma ya zo ya ce maka wai addini yake, yana neman kusanci ne zuwa ga Allah ta'ala. Don Allah nan ba munafuki ba ne? Me bambancinsa da masu holewa waɗanda ba su da addini? Ba bambanci. Saboda haka duk wani kiɗa da waƙa da ake yi na dama don a shace ne kawai, don kawai a shace ne, a zo a yi abu, a yi nishaɗi, a yi rawa, a ji kaman abin nan bara a mutu ba, kaman ana cikin aljanna da sauransu. To shi ma wanda yake yin haka abin da yake kenan. Ka lura da abubuwan da ake a maulidi a yanzu, kullum ƙara bidiyoyin ake yi. Bayan kan shi kan kansa maulidin bidi'a ne, kuma bidi'ar ma ƙara mata kullum abubuwa ake yi. A kawo wannan duk shekara sai kaga an ƙara wasu abubuwa. Da kana ganin 'yan mata da samari suna uniform ne ana rawa? Da babu ayi. To yanzu an kirkiro shi a 'yan shekarun nan. Kana ganin dattawa suna rawa ne? Amma yanzu dotti za ga da garinsa an haukata shi kawai yana tsalle yana rawa.
An haukata shi bai sani ba, don ya tashi daga wawan ma ya koma mahaukaci kawai. Shi yasa daga cikin magabata ce wallahi da zaka shiga bidi'a da safe kafin yamma sai ka zama wawa, kuma haka ne. Wayannan abubuwan idan su ne addini, don Allah da a samu wanda bai zai yi addinin ba. A ce kawai za a zo ana kiɗa ana waƙa, kana tsalle ka jefa kafanka nan, ka yi nishaɗi, ka yi ihun ka yadda kake so, ka yi birgiman ka yadda kake so, to wai bai zai addinin ba? Duk ƴan ƙwayan nan ba za su shiga addinin ba? Ai da ƴan ƙwayan nan su ne ma za su fi kowa ma addinin ai. Da su za su fi kowa kasancewa su mutanen kirki. Amma kuma ana yin sa a matsayin addini. Akwai wautan da ya wuce wannan? Shi yasa manzo sama ya ce wauta ne wannan sautin, wauta ne. To amma kuma akwai masu kare abun suna ganin wai nuna soyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah in nuna soyayya ne ga manzon sama, me yasa sahabbai ba su yi ba? Kafi Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kafi sahabbai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ba da rayuwansu gaba ɗaya don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya zama ba sa iya bacci don su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fidaka abi wa ummi, sun ba da dukiyansu gaba ɗaya da rayinsu gaba ɗaya, amma ba mu ga suna ainihin wannan abun ba, ba mu ga sun kauce hanya ma. Imam Malik aka zo aka tambaye shi, wani ya ce mun ga wasu mutane a Madina suna kiɗa da waƙa. Ko dai kiɗa da waƙa halal ne tunda mutanen Madina suna yi, ko wasu mutane a Madina suna yi. Imam Malik ya ce inna ma yaf'aluhu al-fusaqu indana, ya ce fasikai ne suke a wajen namu, fasikai ne suke yi. Kuma duk inda kaga kiɗa da waƙa ba mutanen kirki ba ne, fasikai ne suke yin sa. Wannan tuntuni mu haka muka sani. Kuma ba yanda za yanzu ka zo ka musuluntar da wannan abun, bai zai taɓa yiwa ba. So wannan manzo sama ya ce wauta ne, sauti ne na wauta. Sauti na biyu shine sautun inda musibatin, khamshu wujuhin wa shaqqu juyubin wa rannatu shaitan. Wato shine sauti lokacin da masifa ta samu mutum, ko mutuwa ko wata asara, mutum ya dinga kuka mai sauti. To kaga wannan shi ma kukan wauta kenan. Yana tsatsaga wuyan rigansa, yana kekketa fiskansa, yana yagan fiskansa, yana yin sauti irin na shaitan. Rannatu shaitanin, malamai suka ce shine sauti wanda zaka dinga yin sa kaman kalkala. Sautin yana dukan juna, yana wani irin yayyankewa, yana bugan juna. So da haka wannan dukkaninsa haramun ne, ko manzon Allah sallallahu alaihi ya ambace shi da wato ainihin wauta. Saboda haka wawaye su suke yin wannan. Wannan hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba, manzon sama ya ce mutane guda huɗu ranar alkiyama Allah ta'ala zai tambaye su, ko za su kawo Allah hujja, amma hujjan ba za ta yi amfani ba. Daga ciki akwai rajulun asammu la yasma'u shay'an, mutum wanda yake kurma, wanda baya jin komai. Shi tun da aka haife shi kurma ne, har ya balaga kurma ne, baya jin komai. Yanzu wannan zaka masa wa'azi ne? Zaka zo ka ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sai dai in ya ga abu kila ana yi yayi, amma kuma ba abun da zaka masa bayani ya gane. Saboda haka sai dai in zaka iya masa wasu kwatancen wasu abubuwa, kila ya iya fisgan wasu abubuwa. Sannan da mutum wanda yake wawa, da mutum wanda yake tsoho kucucu, wato tsoho irin wanda ƙarfinsa ya ƙare, da ƙwaƙwalwansa ta yi, ta memorinsa ya fara expire. Sannan da mutum wanda ya mutu kafin zuwa musulunci. To shi wannan kurma da baya jin komai sai ya ce, ya Ubangiji, ni fa lokacin da musulunci ya zo mini ba na jin komai, ba abin da nake ji, saboda haka wa'azin da ake ma ni ba na ji. Sai ga Ubangiji subhanahu wataala wannan. Shi kuma wawa sai ya ce, ni fa lokacin da musuluncin nan ya zo, yara ma jifa na suke da kashin barewa, saboda haka wa sun ɗauke ni wawa, ni ban san ma me ba, bana iya fahimta. Ka san wawa shine mara fahimta kenan. Sai kafa hujja da wannan. Wanda kuma yake tsoho ne ya ce, to lokacin da musulunci ya zo ni ba na iya fahimtan komai, na riga na yi rauni. Ka san idan mutum ya tsufa kuma in ka gaya masa abu yanzu ma nan gaba kaɗan ma zai manta, za ka yi ta faɗa kafin ya gane. Shikenan, musamman ya tsufa da jahilci, sai ya kafa hujja da wannan. Sai wanda ya mutu kafin zuwa musulunci ya ce, ai ni ba wani manzo ma da ya zo mini, ba manzo da ya zo mini kwata-kwata. Saboda haka wannan yana ga shine uzurinsa. To sai Ubangiji ta'ala sai ya ɗauki alkawari da su, to ku mini alkawarin za ku min biyayya a lahiran kenan, ku mini alkawari za ku min biyayya. Sai ce sun ɗauki alkawari, sai a tura musu mala'ika ce, to Ubangiji ta'ala ya ce ku je ku shiga wutan nan. Sai a nuna musu wuta su shiga.
Wasu za su shiga wutan saboda bin Allah ta'ala, wasu ba za su shiga ba. Manzon sa ya ce duk wanda ya shiga wutan zai same ta bardan wa salaman, za ta zama mai sanyi sanyin mai aminci. To kaga kenan wanda ya je fada wutan nan, to dama a duniya ko da bai da wa'annan matsalolin, idan manzo ya zo masa ya masa wa'azi, zai wa Allah ta'ala biyayya. Wanda ko ya ƙi ya fada, to a duniyan ma kangararre ne dama, ba zai biyayya ba. Saboda haka sai tafi wutar jahannama kenan. To saboda haka baka da wani hujja da zaka ce baka fahimtan addini ko ne ba, wajibinka ne ka tsaya ka fahimta. Ya zama wajibi a kanka ka tsaya ka gane. Saboda haka wauta mummunan abu ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya karanta faɗin Ubangiji ta'ala, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya kai mutum ɗan adam, wai me ya ruɗe ka ne kake saba wa Ubangiji ta'ala? Allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, wanda ya halicce ka ya daidaita halittanka, ya yi ka ɗan adam, bai yi ka siffa irin ta dabba ba, siffa irin ta ɗan adam, fi ahsani taqwimin, wato a cikin mafi kyawun tsari, ya yi ka da kai da fiska da kafaɗa da hannaye da ciki da ƙirji da kafafuwa. To me ya ruɗe ka kake saba masa? Ubangiji ta'ala yake tambaya. Sai na Umar ya ce alhumqu ya rabbi, wauta ne kawai ya Ubangiji. Kaga duk wanda yake saba Allah ta'ala to wawa ne kawai. Allah ta'ala da ya halicce ka, da ga dama zai yi ka kare, zai iya yin ka alade, zai iya yin ka jaki, sai ya yi ka mutum, kuma ya sa maka hankali, ya yi ka ɗan adam. To me ya ruɗe ka kuma kake saba masa? Baka san cewa shi halicce ka ba ne? Ka sani. Baka san shi ya kyautata halittanka ba? Ka sani. Shi ke azurta ka? Duk ka sani. Duk gatan duniya Allah yana maka, amma kuma kake saba masa, me ya ruɗe ka? Wauta. Saboda haka duk wanda kaga ya dulmiya cikin sabon Allah, ba ruwansa da da'a wa Allah ta'ala, shi abubuwa na holewa yake nema da na saba wa Ubangiji ta'ala, to wannan shi ake cewa wawa a mahangan musulunci. Shine wawa. Ko da ko maganganunsa in yana yi suna iya fitowa da kyau, sunansa wawa a musulunci. Shine babban wawa don bai san me zai amfane shi ba, bai san me zai cutar da shi ba. Shi yasa Sheku Isami Taymiyya ce wala yusamma al-insanu aqilan illa man Arafa al-khayra wa talabahu wa Arafa ash-sharra wa ijtanabahu. Ba cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi ya nemi alkhairin, kuma ya san sharri ya nisanci sharri din. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce laysa ahadun, laysa min ahadin illa wa fihi hamqatun fiha ya'ish. Babu wani mutum face akwai wauta a tare da shi wanda yake rayuwa a cikinta. Kowane mutum yana da tasa wautan. In baka zama wawa ba ma, to za a iya samun wauta a tare da kai, domin za ka iya saba wa Ubangiji ta'ala. Wata ran kana sabon Allah, kana iya cutar da wani, kana yin abun da bai kamata ba. Ga abun da ya kamata kai, sai ka je kai kwaba kai wani abun daban. Wannan mutum zai rabu da irin wayannan ne? To idan kai sai a ce kai wauta. Duk sabon Allah da kai sai a ce kai wauta. Duk rashin mutuncin da kai wa wani sai a ce kai wauta. Duk rashin kirkin da kai wa wani sai a ce kai wauta. Da kai hankali da ba za ka yi wannan abun ba. Saboda haka kenan kamar yadda ake samun mutum musulmi kuma a same shi da wani abu na munafurci ko wani abu na jahiliya, to haka nan kuma za a same shi da wauta. Duk ran da yayi wani abu na wauta sai a ce to yana da wauta. To amma akwai bambancin wawa da kuma wanda yayi wani abu na wauta. Domin wawa shi ya mai da wautan ɗabi'a ne. Mutumin da ya dulmuya cikin sabon Allah ko cikin shirka ko cikin bidiyoyi, kaga wannan shi siffansa ne wautan gaba ɗaya, za a ce masa wawa. Amma wanda kuma wani lokaci ne yake ɗan taɓa bidi'a ko wani lokaci ya ɗan taɓa sabo, to wannan za a ce yayi wauta, yana da wauta, yakan yi wauta kenan. Amma shi ba wawa ba ne, tunda alkhairinsa yafi sharrinsa yawa. Alkhairinsa yafi sharrinsa yawa. Shi yasa sai na Ali ya ce to kowa akwai ɗan wautan da yake yi, shi yasa kana yin laifi sai a ce kai wauta. To da haka sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad bin Munkadir ya ce Jabir bin Abdullah ya yi sallah a cikin gyauto guda ɗaya, wato zani guda ɗaya, sai ya ƙulla shi abin nan akan ƙeyansa. Abin da ya sa ya yi sallah a zani, a al'adansu za ka ɗaura zani ne ka yafa mayafi in kana da shi, in baka da shi kuma wannan zanin ƙwaya ɗayan shi za ka yafa shi daga sama. Sai ya ɗaure shi daga sama, ya ɗaure shi ta ƙeyansa, sai ya sallah da shi. Ya riga shanya ɗaya mayafin nasa akan igiyan shanya.
To wani daga cikin mutane wanda yake wurin sai ce masa, tusalli fi izarin wahid, ya za ka yi sallah a cikin gyauto guda ɗaya? Wato kamar yana ce masa ana sallah a gyauto guda ɗaya ne, za ka iya sa gyauto ɗaya ka yi sallah? Sai ce masa, to ai na yi haka ne saboda wawaye irin ku su gani. A zamanin manzala sai suma waye yake da gyauto guda biyu? Waye yake da asin da asin ya ɗaura zani ya yafa? Sai ɗaya ɗaya. To kuwa ne yake da gyauto guda? Don ka wato ma'ana shi a tunaninsa idan ma ka yi sallah a tufafi guda ɗaya to baka da sallah. Kamar yanzu mutum zai sa jallabiya kawai bai sa wando ba, a tunaninsa bai da sallah ne, shi yasa ya ambace shi wawa. Kuma bai kamata ya ainihin da sai tambaye shi tunda sahabi ne na manzala sallallahu ya aka kai sallah, me hukuncin sallah da zani guda ɗaya? Kaga sai ya gaya masa hukuncin Allah. Amma nan yana zargin sa ne cewa yayi sallah da me, da zani guda ɗaya, da mayafi ƙwaya ɗaya, a matsayinsa na sahabi manzo sama mai ruwaito hadisai. Sai ya ce na yi haka ne don wawa irin kai gani. To shi yasa wani lokacin zaka ga komin haƙurin mutum, to wani lokacin zai iya jira akan wani, komin haƙurinsa. Ya zaka yi cewa wani wawa ko bugi daji ko menene, duka saboda ladabtarwa. Imam Ahmad, Abu Suleiman zai same shi, yana ainihin misali ne, yana karantar da wato ainihin hadisai, yana faɗan falalen yin tamattu'i, wato shine kai aikin haji da umra, kai umranka ka warware sai kai niyya da aikin haji a watannin aikin hajin. To shikenan sai wani ya zo ya same shi ya ce, ya Aba Abdullah, laqad qawwaita qulubar rafidati hina aftaita ala Khurasan bil mutu'ati. Yace to ai ka ƙarfafa zuciyan yan shi'a kenan, domin ka yi fatawan cewa aje a yi tamattu'i a aikin haji, domin su yan shi'a suna ganin tamattu'i kawai shine aikin haji. So da haka kace to ai wannan ka ƙarfafa ra'ayin yan shi'a kenan, kana cewa wai aje a yi aikin haji tamattu'i, ma'ana a yi umra a watanni aikin haji, a warware ainihin aikin haji, a haɗa aikin haji da umra, amma kuma za a warware kafin ainihin aikin haji. Sai ce masa, to dama kullum ana ce mini kai wawa ne, ina kare ka, to yau ya tabbata mini cewa kai wawa ne. Yace indi 11 hadisan sahihan fil mutu'ati a atruku hali qaulika hadha. Yace ina da hadisai 11 da suke magana akan falalan tamattu'i ingantattu daga manzala sama, yanzu sai in bar karantar da su saboda wannan maganan taka, don zan ƙarfafa ra'ayin yan shi'a. Ah, to in akan gaskiya suke a wannan matsalan, me matsalan? To shi yasa kaga wauta ne, wai don kai misali Ahlus sunna ne, sai kaga yan bidiya suna yin wani abu kuma sunna ne wannan abu, sai ka ce wai kai ba za ka yi abu ba tun da yan bidiya suna yi, to ka zama wawa kenan. Kaga sun hana ka bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yan bidiya ne suke da irin wannan halin, idan yan sunna ne suke yin abu su ba sa, sai kaga suna ƙoƙari yanda za su rusa abun, kamar tsaye da gemu misali da dangale wando, sai kaga ana ta ƙoƙarin yanda za a rusa shi saboda ba su suka zo da shi ba. Amma idan su suka zo da abu za su ƙarfafa. Kaga yanzu kabalu da yake shehin su ya zo ya yaɗa shi a ƙasar nan, kaga shi wannan ana ƙarfafa shi, ana bai da matsala. Amma yana tabbatar maka da iya Ahlus sunna ne suke ƙarfafa wannan abun, da shi ma sai an nemi yanda za a rusa shi. To shi yasa sai ma amarin sai ɓace, ya ce to dama ana ce mini kai wawa ne ina kare ka, to ya tabbata min kai wawa ne, mana zan bar sunnan manzo sallallahu saboda wai za ta ƙarfafa wani? Ai ba bidiyan aka ƙarfafa ba, ba shi an cin su aka ƙarfafa ba, sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine misali irin na wauta kenan. Sai ya ce abin nan Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu ko kuma rahimahullah ya ce ma adimta min al-ahmaqi falan ta'dam khullataini sur'at al-jawabi wa kasrat al-iltifati. Yace zaka iya neman abubuwa da yawa a wajen wawa amma sai ka rasa, amma dai ba za ka rasa ɗabi'u guda biyu ba. Ɗabi'a ta farko gaggawan ba da amsa, ta biyu kuma yawan waiwaye. Shi wawa kana masa magana sai ka ga ya kwaɓalo maka yadda ka san wahayi ake masa, sai ka ga take ya baka wata amsa ta wauta wanda za ta ɓata maka rai take. Saboda haka sai abun nan sai baka amsa, duk abun da ka faɗa zai baka amsa. Shi a ganinsa gwaninta yake yi, saboda shi baya auna maganansa kafin ya faɗa. Kaga mai hankali shi yake auna magana kan ya faɗa. Idan ka tambaye shi abu zai duba ga me zai gaya maka, wani irin amsa zai baka. Tunda abun ba aya ne ko hadisi ba, ballatana za ta zo masa kawai ya faɗa. To kawai sai ya kwabbala maka wata magana baka kawai wanda za ta ɓata maka rai.
Kamar yadda wani balarabin ƙauye ya samu wani bawan Allah yana karantar da hadisi, amma kuma hannunsa guda ɗaya ya yanke na hagu. Shikenan da ya kalle shi, ya kalle shi, bayan an gama ba da hadisai sai ya ce inna hadisaka la yu'jibuni wa inna yadaka la turibuni. Yace wallahi hadisan da kake bayar wannan suna burge ni, amma hannunkan nan da aka yanke nan yana sa mini shakka. Kun san me yake nufi? Wai ko barawo ne an yanke masa hannu. Eh, karatun da kake ne yana burge ni, malami ne fa, amma kuma hannunka ƙwaya ɗaya da aka yanke nan yana sa min shakka a lamarinka. Sai ce masa, ah, to wane shakka dai sa maka? Baka ga hannun hagu ne aka yanke ba? Kun san dai sata kan wani hannu ake yankewa? Dama ne. Yace to ai hannun hagu ne aka yanke, wani shakka dai sa maka? Sai ce fa wallahi la adari al yamin yaqta'una am shimal. Take ba da ansa ce kai ni ba ban sani ba, dama ake yankewa barawa ko hagu, ni dai almuhimmu dai kawai baka da hannu ɗaya. Kaga ka duba amsa malam ya tsaya ni tsuma ana bashi ilimi, amma take ce kai ni ban sani ba, dama ake yankewa ko hagu ban sani ba, ma'ana almuhimmu dai kawai kai dai mai yankakken hannu ne kawai. Kaga zaka iya zama barawa kenan. Sai ce sadaqallahu alazim, Allah yayi gaskiya da ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Yace Allah yayi gaskiya da ya ce mutanen ƙauye, su larabawan ƙauye su suka fi kowa kafurci da kuma cancantan su kada ba za su iya san da cancantan rashin sanin shari'a. To kaga haka zaka ga wani malam idan ya zauna yana magana, duk abin da ka gaya masa akwai amsa da zai baka. Da duk wata kwaba da ta zo shi zai iya kwaba ta, duk wata kwaba ko abun mai kyau ko zai iya gaya maka, to tana ake ganewawa. Yace kuma da yawan waiwaye, yana tafiya ya waiwaya kamar mahaukaci kenan ko, ya waiwaya nan, ya waiwaya, ya juya nan. To in ka ga mutum yana tafiya yana yawan waiwaye, to alaman wawa ne. Ah, to me yasa zai dinga waiwayawa? Sai dai wani ne ya koro shi, ko zaki ne ya koro shi yana gudu, kaga wannan akwai dalili, ko wani ne ya koro shi da makami. Amma haka kawai kana tafiya kana waiwaye, ka tafi ka waiwaya nan, a akwai rashin nutsuwa tare da kai. Shi yasa manzalar sa suma shi a ɗabi'ansa ma baya waiwaye kwata kwata. Haka sabai suka ce idan yana son ya kalli abu a baya sai dai ya juya gaba ɗaya, zai juya duka ne, amma ya waiwaya, ai wannan zai taɓa mutuncinka, ai kana tafiya kana waiwaye. To sai na Ali ya ce bara ka rasa wawa da wayannan abubuwa guda biyu ba. Ibnu Abi Ziyad ya ce babana ya ce mini ya bunayya ilzam ahlal aqli, kalizimci wato ma'abota hankali wa jalisun ka zauna da su, wato masu basira kenan. Washtani bil ahmaq ko washtani bil hamqa, amma ka nisanci wawaye. Fa inni ma jalastu ahmaqa fa qumtu illa wajadtu an-naqsa fi aqli. Yace wala ban taba zama da wawa na wani dan lokaci na tashi ba face sai na samu tawaya a hankali na. Idan kana zama da wawa dole sai ya sa maka wautan, zai maka tasiri. Saboda haka in zaka zauna ka zauna da masu hankali don su ƙara maka hankali. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'ar radi. Idan kana cikin mutane kai abokantaka da zababbun su, kar kai abokantaka da halakekke sai halaka. Idan ka zauna da mazinaci tun kana ganin zinan ba matsala ba ne, kawai sai ka tashi kawai yanzu an dan sassauta maka ma. Kana zauna da masu shaye-shaye tun kana kyaman abun, kawai in ka ta zauna da su a ɗaya ka ta kawai ka dinga ganin kai abun ma sai ba wani abu, inda za ka sake dawa ka sake dawa za ka zama ɗan shaye-shaye. So da haka duk wani mai wauta in yana yin ta, in dai za ka zauna da shi to sai ka ji wannan abu wautan ba wani abu ba ne, ya wato zafin abun ya ragu maka, daga nan sai ka zama irinsa. Shi yasa ce kar ka zauna da wawa, ka zauna da masu hankali waɗanda suka san abin da suke yi. Abu Hatim bin Hibban ya ce al-ahmaqu in arafta anhu a'tama wa in aqbalta alayhi iqtarra wa in halumta anhu jahila alayka wa in ahsanta ilayhi asa ilayka wa yadhlimuka in ansaftahu. Yace kaga wawa idan ka kauda kai baka damu da shi ba sai daure maka fiska. Haka kawai yana abunsa baka damu da shi ba amma sai daure maka fiska, wai kaman ka masa wani laifi. To me ka masa? Kai kana harkokinsa, harkokinka shi yayi nasa, amma sai ya dinga ɗaure fiska, wai ai baka kula shi ba. Dan me yasa ba za ka kula shi ba? Idan kuma ka kula shi sai ya rudu, sai ya ɗauka cewa kai masoyinsa ne, ai shikenan ka yadda da abun da yake yi. Idan ka fuskance shi ka kula shi kuna ɗan hira, sai ya ɗauka duk haukan da yake da wautan da yake nan ka yadda da shi ne.
Sai ya rudu da wannan. To ya kai ya da shi? Abin da yafi kawai shine wa'arid anil jahilin, ka kau da kai ga barin wawaye, ba ruwanka da su, shine fi maka alkhairi. Yace sannan idan kai haƙuri ga wani abu da yayi maka, to shi kuma sai ya maka wauta. Misali wawa in ka zauna da shi dole zai cutar da kai, zai maka wauta. To in yaga kana haƙuri kana haƙuri, to sai ya ƙara maka wani wautan. Asali wawa ba a kula shi, kamar yadda Imamu Shafi yake cewa yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Yace wawa yana gaya min bakaken maganganu, amma ni kuma sai in ƙara haƙuri, sai in ƙi in masa magana. Yana ƙara wata ina ƙara haƙuri, sai zama kaman turare ne, kaman itace ne na turaren wuta, ana ƙona shi yana ƙara daraja, ana ƙona shi yana ƙara daraja. To wannan shine abun da ya kamata ga wawa. To amma fa akwai wautan da in ta yi nisa kuma in ka ƙyale shi to kuma zai cutar da kai. Saboda haka wani wawan dole sai ka daka masa tsawa. Idan ya ma wauta kai haƙurin ya sake, to sai dai ka daka masa tsawa. Sai ka ce kai ba gidaje wawan banza, ka ce ka ban waje. Sai ka tsorita shi, in ka tsorita shi sai ya tsorita. Amma in ka bar shi kuma to zai hana ka sakat, kaga addinin ka bai zai yiwu ba, sannan rayuwarka ba za ta yi daɗi ba. Shi yasa Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa idza qila hilmun qul falil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlu. Idan an ce haƙuri, ka ce haƙuri yana da muhallinsa. Yin haƙuri ba a muhallinsa ba wauta ne. Yin haƙuri ba a muhallinsa ba wauta ne. Saboda haka idan ka masa haƙuri zai maka jahilci. Idan abin ya wuce gona da iri sai ka taka masa birki, wato zai maka wauta. Sannan ya ce idan ka kyautata masa kuma sai munana maka. Shi kuma haka yake, ka damu da shi kai ta masa alheri, sai ya zo ya baje ka, sai ya zo ya maka mummunan abu gaba ɗaya manta da abin da kake masa din, kuma ba zai tina ba saboda wautansa, bai da zurfin tunani, bai da fahimta. Don Allah ya jarrabe ka da irinsa sai ka yi haƙuri. Idan kamar adalci shi kuma sai ya zalunce ka. Kana ka masa adalci akan wani al'amarinsa, to shi kuma ƙoƙarin zaluntan ka zai yi. Saboda haka kenan dai idan mutum wawa ne, ba yanda za a yi ka zauna da shi bai cutar da kai ba, duk yanda kai, duk ƙoƙarinka, sai dai ka yi haƙuri ta wasu ɓangarori. Abu Ishaq ya ce idza balagaka anna ghaniyan iftaqara fasaddiq, wa idza balagaka anna faqiran istaghna fasaddiq, wa idza balagaka anna hayyan mata fasaddiq, wa idza balagaka anna ahmaqa istafada aqlan fala tusaddiq. Idan aka gaya maka ga wani mawadaci ya zama talaka, wato wani da mai arziki ne ka san shi, sai aka ce ayya wani ai ya talauce yanzu bai da komai, to ka yadda. Don an shayi mutumin da yake mawadaci kuma ya dawo talaka bai da komai, an shayi. Idan aka ce maka ga wani fakiri, da fakiri ne ka san shi bai da komai, aka ce ai wani ya zama mawadaci, to ka yadda nan ma wani ya yi arziki ya zama mai kuɗi, ka yadda. Idan aka ce maka da wani rayayye da ka ji labari da ka san shi rayayye ne, sai aka ce maka ai wani ya rasu, to ka yadda, domin rayayyu suna mutuwa. Yace amma idan aka ce maka, idan ka san mutum wawa ne, sai aka ce maka wani yanzu ya zama mai hankali, yace to kar ka yadda, saboda wauta ba ta da magani. Eh, kamar yadda Bahaushe yana cewa hauka magani ki Allah, to amma haukan ma akwai wanda ake maganinta in ba ta yi nisa ba. To amma wawa baka isa ka masa magani ba, baka isa ba in dai zama wawan. Saboda haka ba ta da magani kwata-kwata. Shine ne yake cewa li kulli da'in dawa'un yustatabbu bihi illa al-hamaqata aya man yudawiha. Kowane cuta tana da magani, amma sai dai wauta kan ta gajiyar da mai mata magani. Mai magani ya kasa magani. Ah, to akwai wani wawa da ka sani ne yanzu ya zama mai wayo? Sai dai jahili ya zama mai ilimi. Amma mutum wawa ne kuma ya zama yanzu ya yi hankali ya zama ina. Saboda haka hauka ba ta da abin nan, wauta ba ta da magani, wauta ba ta da magani. Shi yasa aka tambayi Ibrahim Nazzam, aka ce man haddul humki, menene iyakar wauta, wai wauta yaushe take karewa? Sai ce sa'altani amma laysa lahu had, ka tambaye ni ga abin da bai da iyaka, abin da bai da iyaka. To wautan da bata da magani ita ce wauta ta ɗabi'a ta jibilla. Amma irin wauta ka je ka saba wa Allah kana da wani ɗan ɓangare na wauta, wannan za a iya saita ka a gyara ka ka daina wayannan abubuwa ne. A ce mutum ya lalace ya zama azzalumi ko ya zama fasiki ko wani abu haka, yakan iya gyaru, shi ma wauta ne yake yi. To amma asalinsa ai ba wawan ba ne, aikin da yake yi ne na wauta. Amma in wauta ne irin ta ƙwaƙwalwa ta ƙarancin hankali, to.
To wannan ba za ka iya gyara mutum ba komin wayewansa. Za ga wani yayi karatu, yayi digiri, amma har yanzu wawa ne. Wani zai yi PhD ma, yayi digiri uku ma, amma kuma wallahi akwai wauta tare da shi. Idan kuma mai wayon ne, mai hankali ne, ko bai karatu mai zurfi ba, sai kaga duk abun da yake abubuwa ne masu kyau, ba sai yayi wani karatu mai zurfi ba, saboda Allah ya riga ya bashi hankali da basira da kuma ainihin hangen nesa. Auza'i ya ce labari ya zo mini cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam an tambaye shi, aka ce innaka tuhyil mauta, ya Isa, kana raya matattu? Yace na'am, bi iznillah, ina raya matattu da izinin Allah. Raya macece da Annabi Isa yake yi da izinin Allah yake. Kafin mu karisa kissan nan, kun ga cewa da izinin Allah. To amma yan bid'a suka ce Abdul Qadir Al-Jilani ya raya macece da izininsa. Wani Kirista ya zo ya samu wani ya ce to ku kuna cewa ya samu Abdul Qadir Jilani, wannan kisan ba ta faru ba, don Abdul Qadir Jilani ba dan bid'a ba ne. Wai annabinmu ya fi naku. Sai ya ce a'a, annabinmu ya fi naku. Sai Kiristan sai ya ce to mu annabinmu yana raya macece, ko kuma annabinku bai taɓa raya macece ba. To shine sai Abdul Qadir Al-Jilani sai ya ce annabinku ya zo raya macece ya yake cewa? Sai shi ba nasarin sai ya ce yana cewa qum bi iznillah, tashi da izinin Allah, tashi da izinin Allah. Sai ya tashi, ya ce to zo mu je ka nuna min kabari da kake son a tar maka. Sai ya ce ni ɗaya ne daga cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai je nuna masa kabari, ya ce to ba annabin ku cewa yake da izinin Allah ba, to ni da izini na zan tar. Sai ya ce tashi da izini na, wai kawai sai mutumin ya tashi ya rayu. Dan Allah yanzu nan ba wawa ba wa zai yadda da wannan magana? Amma kuma sai mutum ya yadda da ita, wai an gaya irin tatsuniyoyin da ake wa yan bidiya fa kenan. Sai mutum ya yadda da wannan, wai Annabi Isa sai ya ce da izinin Allah kafin mace ce ya tashi, amma ga wani kuma yana cewa da izini na kuma wai mace cen ya tashi. Ta ya zai tashi da izinin ka? To wannan kisan ma bata faru ba kwata kwata. Domin Annabi Abdulkadir Aljilani bawan Allah ne mutumin kirki. Da shedan ya zo ya masa ya ce ana rabbuka if'al ma shita. Shedan ya ce masa ni ne Ubangijinka, ka aikata duk abin da kake so. Sai Abdulkadir Jilani sai ya ce masa ƙarya kake yi, kai shedan ne, ƙarya kake yi. Sai ya ce masa ah, dalla ya kai ka gane ni shedan ne, ya kai ka gano na halakar da mutane da yawa fa irin wannan fa. Ka san akwai yan bidiyan da har yanzu su ce wai su an ba su lasisi su saba wa Allah ba wani abu ne. Za ga manyan shau ne suna zina, suna yin abubuwa daban-daban na sabon Allah, na shirka da sauransu, wai an ba su izini. Kai ne bai halatta kai ba, amma su ya halatta kai, sun kai wani matsayi. Wallahi shaidan ya ce masa ni na halakar da mutane da yawa, ya aka yi kai ban halakar da kai ba? Ya ce ah, to ai cewa kai ana rabbuka, kace ni Ubangijinka ne, ba cewa kai ana Allahu ba, baka isa ka ce ana Allahu ba. Domin Fir'auna ma cewa ana rabbukumul ala, sai kai amfani da kalmar rabbu, baka ce ana Allahu ba. Shi yasa na gane cewa ba Allah ne kai ba, na farko kenan. Sannan na biyu kuma cewa kai na daina aikata duk abin da nake so na sabon Allah. Kuma Ubangiji ta'ala Qur'ani ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ba umarni da alfasha da munana ayyuka, kai kuma ka umurce ni da alfasha da munana ayyuka, to ta yaya zaka zama Allah? Kaga ilimi ne yasa wannan, yasa ya gane haka. Saboda haka Abdulkadir Jilani bawan Allah ne mutumin kirki. To sai ya ce Auza ya ce aka ce wa Annabi Isa kana raya bacecce? Ce i, da izinin Allah. Kana warkar da makaho? Ya ce da izinin Allah. Sai ce to do Allah me maganin wauta? Sai ce to wannan shine na kasa, wannan shine gajiyar da ni na kasa yanzu, na kasa warkar da wawa kam ban iya warkar da shi ba. Saboda wauta ba ta da magani kenan. Wani daga cikin masu hikima ya ce al'aqilul mahrumu khairun min al-ahmaqi al-marzuq. Mai hankali wanda ba yi da dukiya shefi alkhairi akan wawa mai dukiya. Idan wawa ne yake da arziki, ya san yadda zai sarrafa arzikin ne? Ai cewa ma kai wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kar ku ba wa wawaye dukiyoyinsu, dukiyoyinsu ma aka ce dukiyoyinku, ko ka fi su ƙarfi a kansu. Kaga ya ce to da wawa, wato mai hankali marar dukiya, shi yafi alkhairi akan wawa mai dukiya. Kwanan nan muna taɗi da wani, ya ce da a bani miliyon 100 babu wayewa, gara a bani wayewa da miliyon 10. Ka zama wayayye a baka miliyon 10 ya fi akan ka zama ba gidaje a baka miliyon 100, don baka san yadda zaka sarrafa ta ba. Zaka mallaki miliyon 100 ya zama kana cikin wahala, baka san yadda zaka rayu da ita ba, ta zame maka damuwa, shirme.
Amma in kana da wayewa, miliyon 10 ma sai a yi tamanin miliyon 100 ka mallaka, saboda ka san yadda za ka sarrafa ta, sai a dinga maka ganin arziki fiye da abin da ka mallaka. To wannan shine wayewan kenan ai. To wauta gaba ɗayanta cuta ne, cuta ne. Yace yana daga cikin wanda suka shahara da wauta, wani yana ce masa Ijil bin Lujain. Wato saboda wautansa sai aka tambaye shi, aka ce ni kam, aka ce wani suna ka sawa dokinka? Ka san ana yi wa abun nan dawakai laƙabi, in kana da dabba za ka mata laƙabi al'adar Larabawa. To wani wawa ne, sai aka ce wani suna ka sawa dokinka, sai tina fa bai sawa dokinsa suna ba. Shikenan sai ya tafi ya shiga cikin gida, sai ya cire ido ɗaya na dokinsa, sai ya ce sammaituhu awar, ya ce na masa suna mai ido ɗaya. Ya je cire idon dokin, ya ce to daga yanzu sunan doki na mai ido ɗaya. Ka ji aikin wauta fa. Su wawa ba abin da bai zai iya maka ba, bai san me zai cutar da shi ba, bai san menene zai amfane shi ba. Wani daga cikin masu hikima ya ce yana daga cikin ɗabi'un wato ainihin wawa, idan ya zama mawadaci sai ya zama mai girman kai. Yana samun wadata to ni bai isa ya matso kusa da shi ba, sai ya zama mai girman kai da ɗagawa. A sai wayewa ne yake sa ko kai arziki kuma sai ya zama kana kankan da kai, zaka iya mu'amala da mutane. Hankali ne yake kawo wannan. Sannan idan ya zama talaka kuma sai ɗebe tamani daga rahmar Allah. Wato in ya talauce kuma sai fidda tamani ma arzikinsa zai da, sai ya shiga uku kawai ya lalace. Kullum yana cikin matsaloli da damuwa, shikenan sai ya lalata kansa. Idan kuma wato wani abun farin ciki ya same shi, sai ya dinga girman kai, yana nuna isa, sai ya dinga nuna isa wai shi ya samu abun farin ciki. Idan kuma zai yi magana to alfasha zai maka. Shi yasa za ka ga wawa, za ka ga batsa ba wani abu ne wajensa ba, da ashar da batsa. Duk wanda ga yana ashar yana batsa to wawa ne kawai, kar ma ka tambaya. Idan aka tambaye shi wani abu sai ya rowa, bai zai ba da abun ba, marowaci ne. Kaga rowa wauta ne, don Allah ne baka wai ce ka bayar. Idan shi zai roƙa kuma sai ya nace ba ni ba ni, shi bai san irin hannunka mai sanda kawai ka ɗan haƙura ka baka haƙura ina, sai nace maka har daga baya ka zo ka ji haushinsa ya ɓata maka rai. To wannan duk aikin wauta ne. Idan zai magana bai iya magana ba. Idan kuma aka yi masa magana baya iya fahimta, kai ka fahimtar da shi sai ya kasa ganewa. Wannan duk alaman wauta ne. Wa in dhahika nahika, idan zai dariya, dariyansa kaman kukan jaki. Daga nesa kana ji irin yadda kuwa jaki haka zaka ji dariyansa kawai ya kyakkyata gaba ɗaya, daga nesa ana jinsa. Wa in baka khara, idan zai kuka kuma sai dinga irin kukan saniya, wauta kenan, gor kawai yana ta abun nan kwashe kukan kawai, da ka san kukan wawa da kaji zaka iya ganewa. To kamar yadda jaki yake abin nan saniya take kuka, haka zai dinga yi. To saboda haka kenan wato duk waɗannan ɗabi'u ne na wauta, sai ka nisance su. Sannan wani mutumin ƙauye a Makka ya riga ya tafi aikin haji, sai ya riga duk mahajjata zuwa Makka. Da ya je yana kewaye ɗakin Ka'aba sai yana addu'a. Wani wawa ne sai ce Allahumma ghafirli qabla an yadhamaka nas. Ya Allah ka gafarta min kafin mutane su maka cincirindo. Shi a tunanin sai mutane sun yi cincirindo ba za a ji buƙatar zaba kenan ko in mutane suka yawa a Kaba. Kaga wannan wauta ne. Ubai manzala sama ya ce da mutanen ubai hadisi kudusi, da mutanen farko da na ƙarshe, da mutane da aljani da na farko duk da su haɗu a wuri guda ɗaya su roƙi Allah ta'ala buƙatunsu, da Allah zai amsa musu gaba ɗaya. Kuma yare daban-daban, yaren ba zai cakuɗu wa Allah ba, sauti wannan sauti ya shiga wannan sautin, duk Allah yana fahimtar buƙatan kowa. Amma shi yana cewa wai kafin mutane su mace cirindo duk Allah ya gafarta masa. Kenan an yawa ba za a ji buƙatansa ba kenan. Wasu mutane kuma iska ta zo, wasu wawaye, wani wawa, wato mutane ne iska ta zo ta addabe su har suka ɗebe tamanin rayuwa, sai Allah ya sa suka kuɓuta. To sai sauran sai suka dinga yanta bayinsu saboda me? Saboda su samu, ai saboda godiya wa Allah subhanahu wataala. Wannan sai ce na yanta bawa na kaza. Shi ko wani wawa sai duba ya ga bayi da bawa, sai ce Allahumma laysa li mamlukun walakinni dallaqtu zawjati thalithan liwajhik. Yace ya Allah ni bani da bawa amma na sake matata saki uku don neman yardanka. Shi godiyan da zai wa Allah kenan, ya sake matarsa saki uku. Wauta ba abin da bai zai kai mutum ba. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan, wani ya zo yana cewa ya Allah, yana roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ce Allah maghfirli wahdi, ya Allah ka gafarta min ni kadai. Sai aka ce haba lau ammamta, kai mana kowa da kowa ya samu rahamar Allah, gafara Allah tana da yalwa.
Sai ya ce inni karitu an usqila rabbi, ya ce wallahi bana son in takura wa Ubangiji na ne. Kaga ya kiyasin Allah da mutum. Wai in ya ce kowa a gafarta masa kamar ya takura wa Allah ne. Ai mutum ne, in kace ba ni 10,000 ka ba Zaidu da Amru da ka takura masa, amma ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. To saboda haka ya kamata duk abin da zai ƙara maka hankali ka yi ƙoƙari ka yi shi, ka yi ilimi na shari'a da na zamani yana ƙara hankali, ka zauna da malamai da bayin Allah mutanen kirki da wayayyu, ka zama mai mu'amala da jama'a masu hankali, ka zama mai yawan tafiye-tafiye a bayan duniya, ka na jarraba abubuwa da al'adun mutane. Duk wannan yana fidda kai daga wato ainihin wauta. A ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya ce walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ta'ala ya ce mun halicci wato jama'a da yawa daga cikin aljani da mutane don wutar jahannama, saboda me? Suna da hankula amma ba sa fahimta da hankula ɗin, ga zukata amma babu fahimta, sai mutum mai da kansa wawa baya fahimtan addini, ga ido ba sa ganin alkhairi da shi, ga kunne ba sa jin alkhairi da shi. Allah ta'ala ya ce wa'annan kaman dabbobi suke kuma sun fi dabbobi bata, wa'annan su ne rafkadannu. Shi yasa duk wanda bai bi Allah ba subhanahu wataala ko bai tsaya fahimci addinin musulunci ba, to wato wawa ne kamar dabba yake. Me yasa ya zama kamar dabba? Saboda dabba damuwanta ta ci ta sha kawai. Saboda haka duk wanda damuwansa ci da sha to kuma ya mai da kansa dabba. Kai ma Allah ta ce sun fi dabbobi bata. Abdullahi bin Abbas ya ce idan mutum yana da dutse da yake bautawa a matsayin gunki, sai ya je yana tafiya a hanya yana bautansa fa shine Allahnsa, idan ya samu dutsen da ya fi wannan kyau sai yadda wannan dutsen ya fasa ya zama Allahnsa, sai ya ɗauki dutsen mai kyan kuma wannan wanda ya fi shi kyan yana karrama shi, yana daraja shi, yana neman kusanci zuwa gare shi. Akwai rashin hankalin da ya fi wannan? Sannan dabba ta san mai gidanta. Kare yanzu in ka zo ka kiwata shi, in ka ce yayi, ka daka masa tsawa zai bar abu, in ka ce abu zai yi. To amma kafuri ko fasiki shi baya yi wa Ubangiji subhanahu wataala biyayya, mahalicinsa wanda yake azurta shi tawaye yake masa. Ina hankali anan? Kaga dabba ta fi shi hankali, domin dabba tana yi wa mai gidanta biyayya, amma ga wani dan adam baya yi wa Ubangiji subhanahu wataala biyayya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wannan sune rafkanannu kamar dabbobi suke. To kar ka mai da kanka wawa da rashin fahimta addinin Allah da sabon Allah subhanahu wataala da kake yi, da cin mutunci da ashar da batsa da kalmomi marasa kyau da suke fita a bakinka. Ka zama mai hankali wanda idan aka ganka an ga mai hankali, ayyukanka su nuna masu kai mai hankali ne, maganganunka su nuna cewa kai mai hankali ne. Idan kai haka ka fidda kanka daga jinsin dabbobi. Idan ko ka tsaya a ɗaya siffofin wauta da sauransu, to ka mai da kanka cikin tsarin dabbobi bayan Ubangiji ta'ala ya tsamar da kai daga wannan jinsi. Allah ta'ala ya kare mu da karewansa. Allah ya kiyaye mana hankalinmu, kiyaye mana addininmu, ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.